Tsawa. Akwai ethic da dabarbaru da aiki da al'adu da ake koya na likitoci, ana koya maka kai a matsayin likitan mahaukata ne. Idan mahaukaci ya mare ka, sai kai ma ka mare shi, mahaukata nawa ke da su kenan yanzu? To mace ta zo tana fama da haihuwa, ke sai ka ce to ko dai baki taɓa haihuwa ba, cinwa mace ai na ya mace ne. Ko baki taɓa haihuwa ba, kin san me ake cewa haihuwa. A lokacin nan fa ba cikin hayyacinta take ba fa, kuma kina daka mata tsawa, kuma ke musulma, ita musulma. To me amfanin karatun naki kenan? Abin da ya kamata shi, wayyo subhanallah, masha Allah, masha Allah, isbiri, ki haƙuri wance, ba komai, Allah zai baki lafiya da kaza da kaza. Kin ce zauna ta yi banza da ke, duk ɗabi'a ce ta ciki, haka na iya faruwa. Tashi koma nan ta kama ta tafiya da ƙyar, ya ke so ta yi dama? Tashi nan ke ta kama tana sauri, to ki bari ke ma ke cikin mu gani. Ina fatan fahimci wannan abun. Tsakani da Allah, aiki ne babba, aiki likitoci aiki ne mai lada, aiki ne muke neman mata su kasance su ma sun yawa, mata musulmi a ciki. To amma kuma muna yi ne saboda ku kwaramyewa sauran 'yan uwanku mata damuwa da bakin ciki, ba kuma ku ƙara masu ba. Na farko ke. Na biyu, aike mata mace likita a lokacin kina ƙoƙari ne ki ga ma cewa wannan za ta tashi ko ba ta tashi ba. Kina observing ta, kina ƙara gaya mata Allah, kina gaya mata addini, kina kwaɗaita mata yadda in ta cika ta cika da imani. Allah ya nuna mana kimar mace mai ciki. Annabi ya ce idan da za ta mutu sakamakon wa aljanna ma za ta tafi. Duk laifin take wa Allah, in dai ba shirka take yi ba, in dai ba shirka ba, idan mace wajen haihuwa ta rasu, aljanna za ta tafi. Mutuwar shahada ce a gare ta. To ke kuma cikin ya zama laifi, kuma ɗan da za a haifa musulmi za a haifa, wataƙila ke ma sai ya taimake ki wata ranar kiyama a nan duniya ɗin ke ma. Da haka mata likitoci musulmai su gyara. Kun ga abun kunya ne kuke mana, har a ringa cewa gare ka je wajen kiristoci ma. Wallahi yanzu kina zuwa asibitin kiristoci ba za ki taɓa jin wannan tsawar ba. Za a tarairaye ki, za a yi wannan, ana lallashin ki. To da haka mata da Allah su gyara wannan lamari din. Muhammad Abdulra'uf yana maka addu'a. To Malam Muhammad, wannan kuma sunan shi Muhammad Abdulra'uf, yana maka addu'a. To yana mun addu'a kenan, Allah ya ƙara maka imani da lafiya. Kai ma Malam Muhammad Abdulra'uf, Allah ya ƙara maka imani da lafiya. Mun gode, Allah ya karɓa mana addu'o'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah saka malam da alkhairi, ya ji kan magabata, amin. Malam, don Allah ga tambayoyina kamar haka. Na ɗaya, don Allah malam, ƙarin bayani game da Juma'a, daga wannan lokacin, a ƙarin bayani game da daga hannu lokacin huɗubar Juma'a, game da daga hannu kenan lokacin huɗubar Juma'a da lokacin sallar tarawihi. Ina fahimta wajen addu'a kenan. Lokacin da ake addu'a, liman ke addu'a a lokacin sallar Juma'a, ina fatan fahimta, baya daga cikin suna ɗaga hannu a lokacin. Amma lokacin da ake ƙunuti yana daga cikin sunna ɗaga hannu a wannan lokacin. Tambaya ta biyu, malam, salatu a sallah asuba an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya wuce raka'a 11. A'a malam, sallar asham, to asham ne annabi baya wuce raka'a 11 ko 13. Tambayar ita ce, za a yi asham da liman ta yi raka'a 11, in kuma na aka ji tahajjud raka'a 11. To wani tambaya, abin da nake fahimta tambayarsa, Me tabbacin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wuce raka'a 11 ko 13? Na'am, wannan shine tabbataccen magana. Annabi a dare baya wuce raka'a 11 ko raka'a 13. Haka na Aisha ta ce. Sannan kuma Annabi baya kwashe dare gaba ɗaya yana sallah, yana yin bacci wani lokacin ya tashi ya sallah. Idan kuma akwai gajiya na tsoron ko makara, wani lokacin Annabi sai ya sallah shi tun farkon dare. Ma'ana dai baya wuce raka'a 11 ko kuma raka'a 13. Raka'a biyun farko ƙanana gajeru, raka'a 11 masu tsawo. Annabi na yin haka ɗin. Kun fahimci wannan abun ko? Sai dai a nan manzon Allah yana wani abu da mu a yau na ga ba a yi, duka mutane sun kasalance. Annabi yana tsawaita wa'annan rakoyi din, yana tsawaita karatunsu, yana tsawaita ruku'unsu, yana gyara sujuda. Amma mu a yanzu na ga a masallatan ma abun ya fara shafa. Da dai a masallacin ɗariƙa ake yi shaf shaf a gama. Mu ma yanzu abin da ake so shine shaf shaf a maza a gama. Kuskure ne gaskiya, kuma bai kamata limaman mu su biyo mutane ba. Mutane suke ziga mu, ai malam wani ya cika jan dogo sura sai ga ana fita, wani ya cika jan gajerar sunna. To mun ce sunna za mu bi, wanda zai iya bin tamu ta salafiya ya bi, wanda kuma ke son bi ta gargajiya allan tara kaifa da hammatan ya je can masallatan ayi. Amma azumi in ya zo sallar tarawih da ashan, tun da aka fara zaman sai da Umar, wallahi ana janta da tsawo ne gaskiya. Mafi karanci liman mara sauri yana karanta aya ta kai 15 a zaman Sayyidina Umar. Wani kuma mai sauri ya karanta aya 30 zuwa ƙarshen sama da haka ma. Wani lokacin ma akan sallama sallar ne fa goshin asuba. To yanzu idan mutum sai ga a aya mai sura mai aya 15 sai arba ta gida huɗu, gida biyar, gida uku. To kaga mutane suna kansa asara ne, dama ce wallahi ta riga ta tafi shikenan. Kuma wa ya gaya maku ba ku san cewa tsawaita sallah a cikin azumin yana ga cin abin da ke jawo gafara, sannan kuma yana daga cin abin da ke inganta lafiyar mu musulmi? Shi wannan sallar da azumin da muke yi, duk binciken duniya ya tabbatar da yana da amfani spiritually, sannan haka nan physically a harkar lafiya ma yana da amfani. Amma ba mu ce in aka yi ƙananan surorin ba sallah ba ta yi ba, ta yi. Kuma muna bi in muka da masallaci irin wannan ɗin ta kama. Allah shi kiyaye. To sannan idan mutum ya yi sallah asham ya raka a 11nsa, to ya fa gama kenan. In ya tashi da daddare sai dai wani aikin. Idan kuma san daddare, in ya tashi cikin dare ya dama ya raka a guda biyu. Cikin dare ya tashi to sai ya raka a guda biyu, in ya so sai ya tsawaita son raka a guda biyu din, kamar da malam sun albanikacin kiyamar Ramadan. An fahimci wannan? Allah samu dace. Na'am. Eh, yana sallah ashan sannan ya zo tahajjud. A ba daidai ba ne, ba daidai ba ne liman ya ja mutane sallah asham ya fito kuma ya ja mutane sallar tahajjud. Wai me muke nema? Ba dacewa muke nema ba? To ga abin da manzon Allah yake, dan me za mu je muna kamo wani abu daban? Wannan fa bai sha bamban ba fa da abin da wannan baki suka zo ka tambayi matan manzon Allah, me manzon Allah yake yi? Aka ce yana yin bacci, yana sallah, yana azumi, wata ran bai azumi ba. Suka ce ka wannan yayi kaɗan, mu bar mu ƙara. Bai sha bamban da irin wannan ba fa. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka jama'a, sunna shine ko dai ka zaɓi ashan ko ka zaɓi tarawi tahajjudi, wanda kai duk yayi. Allah samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara lafiya malam. Amin. A menene alamomin to Lailatul Qadar kenan, kuma yinin ya ka farawa ko kuma daren? Wai alamomin Lailatul Qadar wannan ke tambaya, wunin yana farawa ne ko dare? A daga dare ake farawa. Idan aka ce yau, dama Lailatul Qadar yana ɗaya daga cikin kwanaki biyar ne, ko daren 21, ko daren 23, ko daren 25, ko daren 27, wanda magabata mafi yawa sun fi karkata akan 27 ne.
Ko daren 29. Amma wasu malaman sun tafi akan cewa daren ba 27 ba ne, amma ta yana yawan ɓullowa a 27, amma yana iya cancanzawa 21, 27. Da haka aka kwaɗaitar. Hakika dai babu nasi ƙarara cewa 27 ne ko a kaza da kaza. To wannan shine ana farawa ne daren. In aka ce kin kai azumi 26, daren da zai zo to ana sa daren Lailatul Qadar ne. Kin kai azumi 24, daren na da zo ana sa daren Lailatul Qadar ne. Ina fata kun fahimta. Sannan daga cikin alamomin da malamai suka ambata shine cewa ana iya samu ga daren ya zama ba zafi ba sanyi, wani normal zai zama moderate, dare mai tsaka-tsaki haka, ba haushin karnuka, ba wani gari zai nutsu tsaf kamar dai daren jiya. Gaskiya dai kam dai akwai natsuwa sosai, ko kuma kun ji a jikinku. To Allah sa mu dace, Allah sa mu dace. Wanda ce wanda suke Allah sa sun dace. Yawwa. To kuma aka ce washe garin da rana za ta fito, za ta fito ne babu yalo yalo da kaza, za ta fito ne haskenta gaba ɗaya kilin, ba wani fatsa-fatsa a cikinta. Sannan ba ta fito da zafi ba a wannan ranar. To dai yana ga cin alamu lailatul qadar insha Allah ta'ala. Amma dai daren jiya gaskiya akwai alamar natsuwa. To Allah shi datar da mu. Naga kuna ta murna, watakila an tsaya daren jiya kenan. Gaskiya mata ku gode Allah wannan zamani. Oh, wato da mata fa aje ku a gefe ke girki kawai kuke. Wallahi yanzu gashi ana ta masharaka ta alkhairi da ku, abun farin ciki ne. Sai dai da Allah gidajen ku kuma a ƙara kulawa. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, amin. Mai albarka, amin. Malam, game da abun da aka samu na marayu, an samu kuɗi kimanin 60 da 350, 64 da 350, da boyel yadi 10, da atamfa turmi biyu. Allah ya saka musu da alkhairi, amin. Kun ji ƙoƙarin da kuka yi, Allah ya saka muku da alkhairi. To kaga ai yau ba a tashi ba kuma wasan koyo za a ninninka kuma, ko ba haka ba? Kaga ko baka iya samun wani maraya ba dai gashi nan za in ka ko naira 5 ka bayar fa za ta ka shiga cikin wanda ya taimake shi shi ma. Allah ya saka musu akare sa azumin kowa a kyawawan ayyukan Allah sa a mizanin kyawawan ayyukansu, ya saka da aljanna, ya ji kan mahaifa da kakanni da malamai duka. To Allah amsa. Kun ji saƙon mata masu security masu wannan ɗan ƙoƙari ɗin, Allah saka alkhairi. Sun samu wannan abubuwa, to Allah ya ƙaro, Allah sa ya kuma a ninninka kenan. Allah shi taimaka. Tambayoyin dai sun ƙi ƙarewa kuma Bashir lokaci ya kusa ko? Na'am. Assalamu alaikum malam, Allah ji kan magabata, amin. Ya saka da mafificin alkhairi, amin. Malam, don Allah a janyo hankalin magidanta maza game da haƙoƙin iyalansu da kuma tarbiyya, ba sai iyaye mata ba, ko wai ka ba sai wata mata kawai ba. Don Allah ina neman addu'a malam, Allah ya yaye mini damuwa, ya ji kan mahaifana, ya raba ni da mahaifiyata lafiya. Allah ya yi sakayya da gidan aljanna, amin. To wannan matsalar shine yanzu kaga ta wannan magana tana da gaskiya. Tsakanin da Allah, mazaje da yawa da ke da aure yanzu ba ruwansu da yawa da sanin me haƙoƙin da ke kansu na iyalansu. Kawai dai tashi aka yi, ya ga ana aure al'ada kawai ɗauki aure shi kenan. Ya ga 'yan mutane ya cika ta da surutu, ya je ya mata wayan da zai da kaza da kaza, dai an je an bashi yarinya ya zo ya aji shikenan, kwana biyu an zuba 'ya'ya. So duk wani haƙoƙi da ke na dole dole bai ma san su ba. Da haka ba to matsalar yanzu ne shi in an yi wannan wa'azin ku ne mata a wajen, su mazan ba su zo ba. Matsalar da ke faruwa kenan. Amma Allah ya sani muna faɗa a wurare daban-daban na karatuka, muna jawo hankalin maza cewa su san haƙoƙin da ke kansu. Kuma annabi ya lissafa haƙoƙin da ke kan maza.
Mafi girman haƙƙi da ke kan namiji shine san cewa shi mai kula ne akan wannan mata. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Mazaje tsaye suke akan mata. Me ma'anar qawwamuna? In an ce alƙiwama, duk wani abu da ya shafi wannan matar, wannan ya da aka ɗauka aka baka, to kai ne da alhakin ka ga cewa ta tsaya daidai a kai. Idan ka samu ƙawwam ala amiha wa sharabiha, ka iya kawo mata ci da sha, ka zama ƙayyimi a kanta, ka hana ta shan giya, amma sai kuma baka samu ƙawwam a ɓangaren addininta ba, to baka sauke haƙƙi da ke kanka ba fa. Duka overall na rayuwarta gaba ɗaya na ƙarshen ka ne, ka za kula da shi. Ba raba fawa ake ba, amma matan kuma da laifinku. Akwai ƙoƙarin raba fawa tsakaninku da maza yin, saboda tura sun kure muku kunne cewa ki zauna, ai aure is a contract, yarjejeniya ce kawai, yana da right, ina da right. Har ma rubutu wai suke sawa a yi kaza da kaza akan wannan abu. Amma asali namiji san cewa duka haƙƙin mace na kan shi ne, kula da ita, ci, sha, tarbiyya, kula da haƙƙin zumuncinta, kula da abubuwa ya kamata su sani suna da haƙƙin kansu. Kuma annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan ku masu kiwo ne, za a tambaye ku kiwon da aka baku. Kaga wajibi da ka kula da wannan abun. Ba zai zama adalci ba ka bar 'yan mutane da jahilci, ba zai zama adalci ba ka batta da ƙazanta, kai kuma kana da halin da za ka yi. Kun ga lura, akwai wanda babu, ita kuma babu, ba sai an sharhinta ba. In babu wannan shikenan, amma kana da shi, to ba daidai ba ne ka batta cikin ƙazanta da yunwa da jahilci da sauran abubuwan da bai kamata ba. So Allah da wata ran dai abin da mu shine za mu samu a cikin huɗuba ta Juma'a sai mu saƙala wannan bayani, a yi huɗuba ta musamman a kai. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Yewa ne? Yewa ne ban ji sosai ba. Shekara 7. Oh, sutura kala bakwai. Yewa kanshi. Na'am. Ya mata guda ɗaya. Bai wa matar ba ko ɗaya. Ya mene da ƙarshe? Eh. A'a, to wannan dai akwai abin da tsakaninsu. Yewa kanshi ya'ya, ina zuwa, yewa ƴaƴan shi guda, yewa kanshi kaya kala bakwai, yewa ƴaƴan shi maza kala biyar, ƴan shi mace bai mata ba, uwar kuma bai mata ba. Ya jo canji sababbin kuɗi na yawon sallah, sai ba mazan kenan, ya ajiye zai raba. To wannan abin da da walakin inda shubha take shine in uwar ta mai laifi, ita ko ya menene laifinta ita kuma? Kun fahimta? Mai wa irin waɗanda ba sa son 'ya'ya mata ne. Na shi kyauta, Allah kama jahiliya. Ku saurara, idan ku saurara, yes, idan ya zama wannan shine ɗabi'ar sai kullum duk shekara haka yake yi, kuma kenan baya ba ta wani ɓangaren haƙƙinta, kuma tana gudu ta bar gidan shi ko abin nan ƴaƴanta su tozarta, to a nan a shar'ance ya halasta ta ɗauki kuɗin bil ma'aruf. Kun gane? Idan za ta yi ɗaukan kuɗin ba kuma ta je ta azita kanta da gidansu da wani abu ba, gwargwadon abin da ya ce ta ɗan yi makanta sutura ɗin, ta ɗan sai kaza da wannan abubuwan na buƙata. An fahimta? Kuma ya zama haka ɗin ba zai haifar da fitina da tafi wannan abun ba, to babu laifi ta haka ɗin insha Allah. Amma idan ta san akwai laifin da ke mai hayi hana ta kayan sallah, to kamata ta gyara gaskiya. Wannan mai addu'a ta ce a babanta addu'a, to Allah ji kan mahaifinta da mahaifiyarta, kuma Allah ji kanta ya ji kan sauran na musulmi gaba ɗaya. Na'am. Wa alaikum salam. 10. Na'am. Na'am.
Turƙa shi. Wannan tambayar ta kina da girma, malama. Wai mutum ne, mace ce tana da aure, 'ya'ya haihuwa ta kai 10, ai an kusa karewa ko? An zo the end. Ina ba ta fahimta, 10 saura biyu watakila ko guda uku ai.
Yanzu ma ba sa 10.
Eh?
Na yanzu ma ba sa 10.
To shine ta ce mijin kuma ba abin da shalle su, babu ci, babu sha, ba komai. Ya halasta ta dakatar da haihuwar saboda wannan hali cewa ita ke ɗaukan ɗawainiya? To abin da muke ga mata, matuƙar dama Allah ya sauƙaƙe mata tana ɗaukan ɗawainiyar guda 10, sauran ma Allah ba zai hana ta ba. Ina fatan fahimta. Sannan kuma ta yi ƙoƙari shi mijinta je a daidaita. To shi wani iri ne? Ni ban gane ba. A ce mutum na da aya, mata da yaya, ba dai a'a malama zai a ce ba wani abu da yake ɗan kawo waye na ƙoƙarin shi shi ma dai? Kai Taimiyya, zai yi haka Mama Bashir, a ce wai namiji yana da 'ya'ya har 10 da mata kuma shi shiru shiru kullum ba zai komai ba?
Sai dai laifi suka mai.
To kuma laifin sai yanzu kullum haka? Eh? Kullum na kwanci a ɗaki. To kun ga a saurara, amfanin shari'a musulunci kenan. Kun ga da ce ana kwan shari'a musulunci, sai ta je ta kai ƙarshe wajen alƙalin musulunci, shugaban musulmai. In aka yi za a ce to dole a sama mai aiki, in haƙa rami zai yi, in dako zai yi, dole a sama mai ke kulai, a kallafa mai je nemi abin da zai masu. To amma yanzu babu kotun musulunci. Ko wannan ta ce kuma na da aiki, to Allah kyauta. To ku saurara, su dai mazaje su sani haƙƙi ne a kansu su ci da matansu, su ci da 'ya'yansu. Mun kanta inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara. Malamai suka ce nuna aya tana cewa haƙƙi ne ka namiji ya ciyar da mace, ya ba ta sutura, ya ba ta wajen zama. Haƙƙi ne dole wannan miji a banna ci da sha da wajen zama da kuma da kare mata buƙatunta na 'ya mace. Allah shi kiyaye. Wa alaikum salam. Masu mene? Eh. Idan ya zama mutum yana da lura haka babu laifi an haka din. To ita dai sallah gaba ɗaya ta nafila ya halasta a yi ta a zaune ma. Ka fahimta? Yawwa, za ka ba matsala insha Allah haka din. Sai dai ku ji, duk wanda ya sallah a zaune to rabin wanda ya sallah ladan mai wanda ya tsaye za a bashi. Idan an ba wanda ya tsaye lada 1000, to shi 500 za a bashi. Ya kamata su san da wannan magana. Wa alaikum salam. Amina ce? Assalamu alaikum mala, Allah ƙara muku lafiya da nisan kwana, Allah ji kan Albani, amin. Kun ga kun manta da mala Albani, sai wani ji wata mai addu'a. Eh? Au ba manta ba? To ba a rubutu a takarda ba ne kenan. Ba zai wanto, masha Allah. Don Allah ina da wata matsala, ni da mijina baya sallah kuma yana aikata zina, kuma har yau matan shi suna turawa matar shi hotunansu na batsa. Ko har yau matan shi suna turawa matar shi. Eh? Suna tura matar shi?
'Yan matan shi na waje suke da lambar matan shi su tura mata hoton batsa? Ba inna lillahi raji'una. To malam, sai wata matsala ta faru da ni, sai na fara zargina, sai na ce mishi ba zan ɗauki cin mutunci iyayena ba, sai ya yi min furucin in tafi gida. Sai na ce mishi da wace fuskan? Sai ce mini duk fuskar da na zaɓa. Sai na zaɓi in rabu da shi. Kuma mutane suna faɗin ai ba saki ba ne. Don Allah menene? To wannan tambayar nata abun da ya babu daɗi da yi gashi nan. Don Allah ina wata matsala da mijina bayan baya sallah. Matsala ta farko kenan, baya sallah, sannan yana zina, sannan ya ba mata suna tura mata hotuna na batsa. Wato dai aka sirariya dama an san mene shi tun asali wannan bai dace a bashi aure ba ne. Tun asali bai dace a bashi aure ba ne aka bashi. Ya danganta. Kun san kuskuren da kuke yi? Idan yarinya ta ɗan girma a gida sai ku matsa sai an rabu da ita, har wata ta je ta anso wanda kawai za ta yi maneji ne haka kawai, ko kuma da an zo burburin aje a bata kawai shikenan. Haka na faruwa ko bai faruwa? Wani lokacin kuma kuɗi kuka gani wanda shi ya fi yawa. Idan an ga yana ɗan sana'a mai ci ko yana aikin gwamnati mai ɗan ƙarfi, za a ɗauka a bashi. Duk waɗannan binciken ba za a yi ba. Amma asali mutumin da baya sallah ba a bashi mata. Wanda baya sallah ba a bashi mata. Mutumin da ke da akwai shari'a musulunci gawa ce shi? Ina fatan fahimta. To an tabka kuskure, ya za a yi da wani abun? Sannan kuma ga daɗi da ƙari kuma yana zina. Kaga wannan ya tabbata mene? Fasiki ne kenan. Kuma fahimta? To wannan ga kuma saboda ya rena ta da cin mutunci, in gaskiya ne ba ta jawa kanta tana buga binciken wayan shi ba. Mewa tana, kun san babu kyau binciken wayan maza da kuke yi. To mewa tana yi ne sai sa wannan zan ce bari tuna mata bakin ciki, ya ba ta lamba su turo mata ma abin nan. Mewa irin wannan abin ne. To na farko dai wannan bai halarsa ba. Idan zai iya gyarawa ya sallah, to ya gyara ya sallah, ya daina ta kai ƙarar shi wajen magabatansa cewa ga halin da suke ciki, tana buƙatar a yau tafka hanci lalle da yana sallah, ya dawo ya daina wannan aiki na zina da yake yi saboda lafiyar ta ita ma. To zai zai wannan kwashe-kwashe ɗauko HIV ya kai ta lahira fa, ya yarba mata cuta da yawa. Yanzu ka je ƙauyukan nan ko sai ga wata mata a ƙauya bata san wani miji ba in ba mijinta ba, yana can wata 7 a cirani, sai ka ji an ji an gwada an ce tana da S, saboda ya ja ya hole da matan bariki ya ɗebo ya zuba mata. Ina jin takaicin wannan lamari malam. Ta tsare Allah, ta tsare mijinta, amma kuma ya zo ya cutar da ita. To da haka abin da muke cewa baya halasta zama da fasiki tsakani da Allah irin wannan hali. A je a yi ƙoƙarin gyara in zai gyara. Ina fata an fahimci wannan abu. Na farko kenan. Na biyu, magana cewa tafi gidanku da duk kamar kamar kasa, a'a, ai har yanzu ba saki ba ne. Saki bai hannun mace har abada, saki baya hannun mace. Yawwa, saki na hannun miji. Wannan ba mu saki ba ne da ya maki. Ya danganta a je a kira shi shi din a zaune da shi, me yake nufi tafi gidanku din? Domin wannan kalma ce ba ta saki kai tsaye ba. Sai in ya tabbatar cewa saki yake nufi, to wannan sai a tabbatar da saki. In kuma ya ce ba saki yake nufi ba, kin dame shi da surutu ne, ce ki tafi gida tukuna dai ya tsorata ki, to matar tana nan a matsayin matarsa. Amma wa'ancan matsalolin sai a ƙuri a gyara su insha Allah ta'ala. Allah samu dace. To saurawa da ƴan matsalar malam, don Allah ina buƙatar addu'a. Shekara 5 kenan Ina tare da lalura. Allahu akbar. To kun ji tana buƙatar addu'a, shekara 5 tana lalura. To ki sani akwai annabin Allah da shekara 9 yana fama da lalura. Annabi Ayyuba ba, shekara shi 9 bai da lafiya, har sai da kowa ya guje shi. Matar shi kwara ɗaya ta iya zama da shi, amma a shekara ta 9 ne Allah ba shi lafiya. To Allah yana da yadda ke tsara al'amuransa. Ya hukumu la mu'aqqiba li hukmi, Allah ke hukunci ba mai iya bin bayan hukuncinsa. Ki sani wannan jarabawa ne Allah ya sa maki, mai yiwuwa ma Allah na ƙauna ki ne, domin akwai hadisi da tabbata cewa annabi ke cewa idan Allah na son mutum sai ya jarabce shi. Wani lokacin Allah ta jarabta ka, yana so ka je lahira baka da zunubi, sai in ranar mutuwa ka je lahira sai ka ga a takarda ka gaba ɗaya ba zunubi ko ɗaya. Ka ce aka yi ce ai duk rashin lafiya na yi kankare maka zunubi ɗin. Da haka ciwon lokaci na zama kafara ne da niwa gare mu, amma ba mu sani ba. Amma duk da haka an shar'anta mana neman magani da neman sauƙi. Da haka muna mata addu'a Allah shi yaye mata wannan lalura na tsawon wannan shekaru. Allah ka yaye mata, kuma ku sa ta cikin addu'a. Allah sa mu dace. Kuma ƙarshen tambayoyi rubutattu kenan. Yawwa, na baki ma na jin an gama ko? To ga rana ta ratsa. Akwai abubuwa shine kaga da a ce za mu iya zuwa ranar Asabar, to sai mu zo mu yi abin da muka ce za mu yi practical na alwala da abin nan. Amma ina ganin kaman da wahala, ko da an ce za a zo Asabar, gobe Juma'a, jibi Asabar. Da haka za mu yi haƙuri, sai dai a karatukanmu da muke yi na ranar Juma'a Juma'a, tunda ana karatu Juma'a Juma'a nan, sai mu zo mu ci gaba. A kayo karatu ranar Juma'a, akwai na ranar Alhamis, akwai ran Lahadi. Public karatu irin wannan da ana gaita kowa su zo. In ba ki taɓa zuwa ba, a rijista, ba a biyan komai. Za ki zuwa karatu ƙarfe 2:30 zuwa ƙarfe 3 ake fara karatuka ɗin. Ina fatan fahimci wannan abun. In Allah ya kai mu a can ɗin ya so sai mu waɗannan abubuwan da muka so mu gabatar, yanzu ba mu samu dama mun gabatar ba. Maganar alwala, maganar sallah. In kuma kina da ta maƙociya malama ko ustaziya, kar ki ji kunya. Wallahi in kin ji kunya a nan lahira fa, a kabari ba mai kwatarki, a lahira ba mai kwatarki. Gara ki zubar da kanki ko da wayo ne. Wance mun kin san mun daɗe da karatun nan, an daɗe, amma bari mu zo mu ɗan jarabawa mu gani inda gyara ki a gyara mana. Ko ba da wayo kika shiga ba. Ke kuma kika mace ta zo maki da wannan ɗan wayan, kar ki ce a'a, ke dai in dai baki iya baki, a'a, to zo mu gani din, ayo a gyara, mu gyara wa juna. Ko ba haka ba? Ta da ke ce a wance ba haka ake yi ba. Ka zo da shi wata shaƙa ruwa kenan, ta da kyancinta da ruwa, to sai ki gyaggyara mata ɗin. Kun fahimta? Kan wadda ta yadda ta zauna da jahilci. Jahilci ba hujja ba ne, musamman a wannan zamani. Ki je makaranta, wallahi tallahi. Kuna ji na yi? Ki daure, ki lallaba, ki je makaranta, ki koyi ilimi. Wallahi yadda ake koyan ilimin boko, wallahi bai kai 1% na ilimin addini ba. Amfanin shi bai kai 1 bisa dubu na ilimin addini ba. Kar ki yadda ki mutu da digirori amma kina da jahilcin Qur'ani da hadisi da fiqihu, wallahi za ki shiga wuta. Ina fatan fahimta. Kar ki yadda kasuwa ta ɗauke maki hankali, ke ce Kurmi, ke ce Unguwa Uku, ke ce Wambai, ke ce ina da kaza. Wallahi ki mutu da jahilci, wallahi za ki ci duka. Ina ga muku wannan abun, musamman mata da Annabi ya ce su ne mafiya a wuta. To kamata wannan abu a faɗa don a kashe muku gwiwa ba ne, don ku ƙara ƙwazo ne, ku sake dagewa, ku ƙara ƙwazo waje neman lahira. A wajen ba da lada da mu da ku duk ɗaya ne, ba inda ake da bambanci tsakanin namiji da mace wajen ba da lada. Duk abin da namiji zai samu lada, in mace ce za ta samu lada akan shi. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Kaga da wannan kenan ya lazumta mana mu dakatar da karatun nan a yau kenan. Idan Allah kai mu sai mu dakatar da karatu sai bayan sallah kenan. Bayan sallah ɗin kuma ba mu tabbace ba, amma za a ji sanarwa a masallacin Juma'a cewa ga ranar da za a dawo karatuka na bayan sallah. Muna gaita ku gaba ɗaya, da wanda suke nan, da wanda ba sa nan, da wanda su jo, duka muna gaita. Ko ke 'yar ɗariƙa ce ko 'yar shi'a ce, ki zo, duk ana gaita ku zo ku ji karatu. Ina fatan fahimta. Yawwa. To sakamakon haka muna addu'a, sakamakon barin wannan karatu muka yi na farko, muna addu'a ga Malam Albani. Allah ya yafe masa.
Allah gafarta masa, Allah ɗaukaka darajar gidan aljanna firdausi, Allah ji kanshi da rahama. Da shi Malam Albani da sauran malamai manya magabata irin Malam Abubakar Gumi, irin su Malam Jafar da sauran malamai da suka suna hidima irin su Malam Ismail Idris, Malam Bawa mai shinkafa da sauran malamai wanda ba ambata ba, duka muna ƙwar Allah kar ku saurara. Muna fatan Allah ya gafarta masu, ya ɗauka darajar a gidan aljanna firdausi. Abinda kai ku saurara mana, haba ba ji ba, kun fahimta? Allah ɗauka darajarsa, Allah gafarta masu. Abinda suka bari Allah masa albarka na da'awa da makarantu da 'ya'ya da mata suka bari, Allah ka masa albarka su ma. Sannan muna addu'a ga dukkan wanda suka ba da gudunmawa wajen karatuka suka gudana, tun daga kan a shi ofishin coordinator wanda shine ke kula da alhakin kula da wannan lamari din, shine Malam Sha'ibu Imamu Da'awa, shine jagoran wannan ɓangare, sai kuma darakta janar wato Malam Dr. Kabiru Asgar kenan, da kuma uwa uba masu shirya wajen karatu su malama ko da kike wani man nasiha ba sai an kira suna ba, da malama wance da malama wance da zuka masu kula da yanin tsarin karatu, da Malam Bashir da Malam Jibrin da masu rikodin yan audio yan MPU ɗinmu gaba ɗaya, wato Albani TV da suke yada karatun, muna masa addu'a da gaba ɗaya Allah ya biya kowa bukatarsa, Allah sa kuma aljanna ta zama koma a gare su gaba ɗaya. Sannan muna addu'a ga su kuma mahalarta, domin ai tarin yau mutane shine kasuwa. To ku da kuka zo karatu ɗin gaba ɗaya, da wanda ta zo ta daina, da wanda ta fasa, da wanda bata zo ba, da dukkan wanda suke zuwa ɗin, ya Allah muna addu'a ga wannan mutane, Allah ka biya kowa bukatarsa. Duk wanda ke da wata buƙata a wajenka Allah ka sani, da buƙatar da take da shi ta sani ta roƙe ka ya Allah, da buƙatar da take da shi amma bata san tana buƙata ba, bata sani ba, Allah ka bata. Da wanda ke da matsala da ta sani da wanda ba sani ba, duka Allah ka kowa ka yi kowa matsalar shi ya Allah. Duka masu aikowa ce a addu'a ya Allah ka biya kowa buƙata. Allah kai mawadaci ne, Allah kai mai bayarwa ne, kana badawa ba a tambaye ka ba ma, ga kuma bayan ka suna tambaye ka, muna tambaye ka, Allah ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Allah ka amsa mana, Allah ka tsare mana imanin har ranar za mu haɗa kai ya Allah. Ka sa ranar haɗuwa da kai ce rana mafi farin ciki a gare mu ya Allah. Sannan wannan makaranta ta mu ta Darul Hadisi Salafiya, wato makarantar Malam Albani Zaria, Allah ji kanshi da rahama, muna mata addu'a ta musamman. Al'adar rayuwa shine duk sanda mutum ya kafa irin wannan ya tafi, dama za a samu tangal-tangal. Ka'ida ce, sunna ce ta rayuwa. Ina fatan fahimci wannan abun. Har manzo Allah da sai da aka samu tangal-tangal, amma sai Allah ya haɗa al'ummar da wani gwarzo, shine sai na Abubakar, sai da ya dawo da komai daidai inda yake. To muna fatan wannan makaranta Allah ka tsaida mana ita. Allah ka tsara makarantar Darul Hadisi Salafiya. Allah, wannan makaranta an gina ta a bisa wasu manufofi ne da kowa ya sani, Allah kafi mu sanin wannan manufofi din. Malam Albani ya mutu yana da wasu burace-burace akan makarantar Darul Hadisi ya Allah. Allah ka tabbatar mai da waɗannan burka nashi ya Allah. Allah ka sa labaru da za su ishe malam a kabari na makarantarsa, labaru da za su faranta masa, ba labaru da su munana masa ba. Allah ka jagorance mu akan gudanar da ita a yadda shi mai ita ya tsara ta. Duk abin zai kau da wannan makaranta daga bulan da tubalin da aka sa ta, Allah ka kau da wannan abu ya Allah. Allah ka kawo ta matsala da za ta ruguza makaranta ko ta ruguza a manufar wannan makaranta. Sannan muna addu'a ta musamman ƴan uwan musulmi da ake can ana masa azaba a ƙasar Falastinu, a garin Gaza. Allah, wannan abun na ƙona mana rai. Ga abu muna ji muna gani, ba abin da muka iya. Allah ka sa masu mafita. Allah ka kawo masu ɗauki mutanen Gaza, mutanen Filistini gaba ɗaya, Allah ka sa masu mafita. Allah, tattali da kintsi da ƙarfi da Yahuda ke da shi da magoya bayan su ya Allah, Allah ka fi ƙarfinsu, ba komai ba ne a wajen ka ya Allah. Allah ka rusa shi, ka mai da makircin da tattalin koma akan su ya Allah. Wayannan ƴan uwa musulmi mata da yara da sauran musulmi ya Allah, Allah ka yafe laifukan su ya Allah. Suna da laifi da kurakure, Allah ka kalli laifukan su ya Allah.
Allah ka yafe masa a matsayinsu na musulmi ya Allah. Allah kawo masu ɗauki ya Allah. Allah ka ruguza gwamnatocin zalunci da kafirci. Sannan a nan gidan mu akwai wani zalunci da aka yi, ana nan kuma ana ci gaba da yin sa a garin Bauchi. Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, ya Allah, gashi gare ka ya Allah, an zalunce shi, ana kuma kan zaluntarsa. Shi ma da mun so a ce muna da abin da mu iya, amma Allah ya san iyaka abin da mu iya shine abin da muke yi kawai. Allah kai wa Malam Idris mafita a cikin lamarin nan. Allah ka bashi ikon cin jaraba da sauran mu ɗalibansa da sauran musulmi da abin da ke damu mu. Mu jaraba ta shafe mu, Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. Allah ka sa mai mafita. Waɗanda ke zaluntar Malam Idris, don ba abin da ya masu, ba abin da ya masu. Kotu ce dai a zo kotu a zauna, an ƙi yadda a zauna a kotu ɗin ba. A yi shari'ar ma an ƙi yadda a yi shari'a ɗin, an hana abubuwa su gudana saboda zalunci. Bai ci kuɗin wani ba, bai kashe wani ba, bai zagi wani ba, bai wani sau ya dai wa'azi cewa kaza da kyau, kaza babu kyau, kawai shine aka sa masa zalunci. To ya Allah, duk mazaluntan da masu ɗaure masa gindi cikin malamai da kuma ƙoƙarin nuna gwamna shi jarumi ne mai san addinin musulunci, ya Allah ka kunyatar da su gaba ɗaya. Allah ka sa su ji kunya tun a nan duniya. Allah ka nuna masu izza da biya ka ya Allah. Allah ka nuna masu kaskancin su ya Allah. Waɗannan zalimai, duk wani buri da suke da shi, Allah kaka ba su nasara akan burinsu. Duk wani buri da suke da shi a nan gaba ko suke cike, Allah ka ruguza masa ya Allah. Allah su ma ka raba su da jin daɗin, ka raba su da iyalansu, ka raba su da dukiyarsu, ka raba su da abin, ka sa masu kaskanci a rayuwa. Sannan ni ma kaina ina kaina addu'a, domin mutum ya zauna kullum awa ɗaya kana ta Allah ya ce, annabi ya ce, a matsayina almajiri kurakurai za su iya bayyana, wataƙila ganganci ma na iya faruwa. To ya Allah, ina addu'a gare ka, Allah ka yafe mun abin da yake na kuskure da na ganganci gaba ɗaya, wanda na sani da wanda ban sani ba, Allah ka yafe mun ya Allah. Gangancin da kuskure Allah ka yafe mun, laifuka na na farko da na ƙarshe da ɓanna da muka yi da wani, Allah duka yafe mana. Da abin da kai kaɗai ka sani, Allah ka yafe mana. Abin da muka yi daidai kuma Allah ka amsa. Dama kai Allah kai mai girma ɗan kaɗan daga cikin ayyukan bayan ka, Allah ka amsa, ka sa aljanna firdaus da makoma a gare mu gaba ɗaya. Ya Allah ka ji kan mahaifanmu maza da mata, kakanninmu maza da mata, malamanmu da malaman malaman karantar da mu tun a islamiyya, ta makaranta allo, Allah duka gafarta masu gaba ɗaya, ka sa aljanna firdausi ta makoma a gare mu. To kamar da muka sani shine cewa akwai tsatsarin karatu za a ci gaba da bayan sallah. A shine kawai wannan kamar da muka faɗa ba, ƙarfe 2:30 ranar Asabar, ranar Juma'a, ranar Alhamis kitabu tauhidi, ranar Juma'a wannan, sannan kuma tafsirin nan shi ma za a ci gaba. Amma har yanzu Allah bai bai damar ta yadda za mu ci gaba ba. Shin za a zo wata rana a ce rana kaza, ko za mu bari ƙarshen wata ne sai a ce to a zo kwanaki kaza za a yi tafsiri? Misali a ce za a yi Juma'a, Asabar, Lahadi misali. Kun banci abun ko ƙarshen wata kan, to sai dai da shawara ta kama da mu da mahukuntan makarantar. Sannan tsarin karatuka, ta yiwu wata ran ba za ki samu zuwa karatu ba, to muna da group na WhatsApp da ake tura wannan karatuka da ake gaba ɗaya. Duk karatukan da ake a wannan masallaci da wannan makaranta akwai inda ake tura group ɗin. Za ki ba da lamba ki ga su na za ki ba ji ba, kun ba su kuma su sa ba, to ban ji ba, ana sawa. To ku ba ni in ba su, zan ba da takarda sai wanda ke so duk ta rubuta. Ina fatan fahimta. Sai a sa, ko da uzuri ya sa baki zo ba sai ki saurara. Amma ku sani zuwa makaranta ba daidai ke da saurare a waya ba, domin zuwa makaranta taso daga gida zuwa inda zaki zo makaranta lada ake rubuta maki, kankare zunubai ake maki. Da za ki mutu hanya ki mutuwar shahada, haka komawa akai lada. Sannan in kin zo mala'iku za zo suna maki addu'a, suna maki ba dai a haɗawa. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. To wannan shine ƙarshen bayanin mu insha Allah ta'ala, sai kuma mun haɗa ku da kenan bayan sallah. Muna muku fatan alkhairi cewa a kula. Na so a ce Malam Sha'ibu na nan mu ji cewa za a yi rugunsumin sallan nan ko ba za a yi ba, domin yana da kyau rugunsumin sallan nan a yi maku wa'azi a kai. ‘Ya'yanku mata ku kula da su, ku ji tsoron Allah. Kake cewa ai budurwa ce, Ai sallah ne kadai. Wallahi Allah zai ja, za ta iya ja maki bakin cikin da zaki mutu baki daina ba wallahi. Sakamakon sakacinki, yarinya ta ɗinki mara kyau, kin sani, wanda in ba miji ba ko uba bai kamata kalle shi haka ba. Sai kuma a ce wai za ta yi girki, za ta kai wa saurayi da yamma. An haka ko ba haka ba? Me kai budurwa gidan saurayi? Wai ta je gaida maman saurayinta. Da wani dalili? Wanne dalili? Kuwa haka aka yi maku? Ina fata an fahimci wannan abun. Gaskiya ku kiyaye, ku ji tsoron Allah. Sannan idan idi ta zo, kowace ta fita ta je a yi a ci gayu, a je a yi sallar idi tare da ku, ku samu ladan da ake samu kuma. Ya halasta a yi gayu, a sa kaya na sallah a birnin, amma duk gayan da mace ta yi za ta fita ta sa hijabi ta rufe. Idan kin zambaɗa wannan kunshin mai kyau, to dan samu ƙofa zani ki rufe. In goma haka ki samu hijabi mai zurfi, mai irin dan hannun da ake haka kina ɓoye, ba wanda inda ke je kika zama maza ba kuma sai ki dan fito da kina wani hannun kamar zai tsinke. Haba, kun fahimta? Ba a magani sai kin yi magana kai wani shi wai sai an waigo an ga kuncin ta, to yayi kyau ko ba haka ba? Yawwa, ku dai kiyaye wajen aika 'yan mata gidajen samari, ko kuma irin wannan wai abokin wasanta ne har jinin su ya haɗu, wance za ta raka ni waje kaza, baya halarsa. To Allah sa Malam Shabu zai muku rugumtsumin sallah tun da gobe Juma'a ma zan ƙoƙarin contact din Malam Shabu in zai sai a san ranar Juma'a din. Sai ƙoƙari tun da ba daɗewa zai ba, na san ba zai wuce awa ɗaya ba, a zo a jawo hankali akan shi insha Allah ta'ala. Allah an sa addu'o'i mu, Allah an sa addu'o'i mu, ya ansa ibadun mu, Allah kuma da mu da ku Allah mana albarka gaba ɗaya. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka yi mana albarka a dukkanin rayuwarmu gaba ɗaya, ƴaƴanmu da matanmu da jikoki duk Allah ka sa mana albarka. Allah ka albarkaci makarantarmu ta Darul Hadith Salafiya. Allah ka ba mu zama lafiya ƙasarmu ta Najeriya. Allah ka ba mu zama lafiya a yankinmu na Arewa. Wayannan fitintunu da ake da masu shirya su, Allah duk ka fi ƙarfin su, Allah ka kware mana wannan fitintunu ya Allah. Allah muna addu'a ta musamman, Allah ka ɗaukaka addinin musulunci, Allah ka kaskantar da kafirci, Allah ka bayyana da sunna, ka ruguza bid'a ya Allah. Duk wanda suke nema su cakuɗa musulmi addini, Allah ka tarwatsa su. Allah ka bayyana mana addini na gari, ka ba mu ikon mun addini na gari ya Allah. Wayannan gwamnatoci da aka zaɓa suke gudanar da ƙasa, to Allah ka ɗora su akan daidai ya Allah. Ka haɗa su da mashawarta na gari, ka sa su zama kwasu an san shawara na gari. Idan suna da wani mugun kuli da mugun sharri, Allah ka mai da abu akan su can ya ƙare akan su ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Sannan muna addu'a ta musamman mata masu ciki, masu juna biyu, ya Allah ka sauke su lafiya. Allah ka sauƙi mata dukkanin musulmi ke juna biyu, Allah ka raba da shi lafiya. Allah kuma ka sauƙaƙe masa haihuwa ɗin. Allah ka albarkaci abin da ka ba su. Allah ka sauƙaƙe masu, ka bar albarkaci abin da Allah ka ba su. Allah ka sa mu gama lafiya. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Sannan muna addu'a ta musamman ga mata waɗanda suke zawarawar, Allah ka ba su mazaje na gari. In sun yi auren kuma Allah ka zauna su lafiya, ka ba su haƙurin zama. Waɗanda ba su da aure, ba su ma taɓa yi in mata kenan, su ma Allah ka kawo masu mazaje na gari. Allah kuma ka ba mazajen wadata da yadda su riƙe su da amana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.